Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau kuma za mu yi bayani akan yadda mutum zai maganin matsalarsa ta listening. Listening ɗin kowa da kowa yana tunanin cewar ba da kyau, ko kuma ina so na ƙware na dinga jin kowa idan yana magana da Turanci, har da Turawan ma karan kansu. To yanzu za mu kawo muku dabaru tun daga kan ɗaya zuwa biyar yadda za ka koyi wannan abin da kake so ka koya. Yadda za mu yi developing ɗin listening namu from step to step shi ne, kowa ya sani a part of listening muna buƙatar pronunciation. Yes, nothing to worry about pronunciation. Sabida me na ce shi pronunciation ne yana da less than importance, yana da important, kuma ni zan iya cewa yana da ƙarancin important. Sabida za ku ga cewar majority mutane za ka ga suna da different mai accent. Yanda furta kalmominsu da wasu abubuwa yake ya bambanta da mabambanta. Kamar yanzu kowa ya sani cewar a ƙasashen da ake magana da Turanci, za ka ji Turancin Najeriya yana da nasa daban, Turancin America yana da nasa daban, Turancin UK, United Kingdom daban, India daban. Za ka ji an ce Turancin Najeriya, an ce Turancin India, an ce Turancin Ingila, an ce Turancin America. To kowaɗanne a cikin waɗannan accent ɗin kowanne yana da kalan nasa pronunciation ɗin. Wannan kuma pronunciation ɗin nasu suna amfani da shi majority at internal, wato ma'ana a cikin specific country ɗinsu. Amma kuma me akwai yanda za ka yi ga cewar kana da buƙatar ka ji Turancin ko'ina da ko'ina. Idan aka ce Turancin kaza da Turancin kaza, to ana nufin Turancin ya bambanta. Yanayin pronunciation da kuma grammar duka yana ɗan bambanta kaɗan kaɗan. Shi ne sai ku ji mutum yana cewa ina so na koyi oral English. To shi wannan oral English ɗin ba wani abu bane ba, ya ta'allaka ne akan kai magana da ko ɗan wanne ƙasa ko ɗan wanne yare, kuma ya ji me kake faɗa, ya dawo maka da amsa, ka ji kai ma ka mayar masa da amsa. Shi ne kawai ka iya oral English. Sannan kuma akwai abubuwa da muke fuskanta sosai a ɓangaren listening skills namu. Za ka ga cewar akwai step steps ɗin da ka iya amma kuma baka iya ba. Abubuwa da zan yi bayani a kai shi ne akan abu guda uku zuwa huɗu. Za ka ga cewar ka iya Turanci step one, za ka ji cewar ka ɗan iya Turancinka. Idan ɗan koyo ya maka Turanci, za ka gane me yake nufi wannan ɗan koyon. Ka gane Turancinsa kuma za ka iya masa reply, wato ma'ana abu naku na ‘yan koyo sosai kenan. Idan mutum ya ƙware ba za ka ji shi ba, kawai dai kana jin wanda yake ɗan koyo ne ɗan uwanka, ko ya ya gwajiɓa sa za ka fahimta, kuma kai ma za ka iya mayar masa da nasa da abin da ya faɗa, shi ma kuma ya fahimce ka. Ku biyu za ku iya samun communicating a matsayinku na ‘yan koyo, amma manya ba za ku iya ganewa ba. Akwai step two kuma shi ne za ka ji Turancin ka iya sa, kuma sannan kana ji duk idan wani ɗan mai yarenka, kamar ni Bahaushe, duk wani Bahaushe idan ya yi Turanci zan fahimta kuma zan iya mayar masa da amsa, kuma ni ma na ji me ya ce, ni ma in mayar masa. Wannan step two ne wanda za ka ji duk wani mai wanda yake yarenka ne idan ya yi Turanci, komai ƙwarewarsa, za ka ji me yake nufi, za ka fahimta, kuma sannan za ka iya mayar masa. Step three kuma shi ne ƙasarka. To da kwai Turancin ƙasa da ake cewa kamar broken. Mu a ƙasar nan Najeriya muna da broken English. So za ka ji cewar duk wani ɗan ƙasarka idan ya yi Turanci kawai za ka fahimce sa kuma za ka iya mayar masa. To wannan step three kenan na listening ɗinka, na ƙwarewarka, yanayin ƙwarewarka a Turanci, yanayin ƙwarewarka wajen sauraron English sosai. Za ka ji cewa duk wani ɗan yare ko wane ne shi a ƙasarka in ya yi Turanci za ka fahimci me yake nufi kuma ka iya mayar masa. To abu na gaba kuma shi ne muna da matsalar da za ka ga step four. Step four shi ne kuma za ka ji cewar duk wani kawai wanda yake ba native speakers ba ne in ya magana da Turanci za ka fahimci me yake nufi kuma ka iya mayar masa. Me non native speaker? Wato ma'ana duk wani ɗan ƙasa, duk wani ɗan ƙabila, duk wani ɗan yare idan ya maka Turanci za ka ji me ya ce kuma za ka iya kai magana da shi sosai. Wannan step four kenan na yanayin ƙwarewarka wajen listening skill ɗinka. Za ka ji cewa duk wani ɗan yare, duk wani ɗan ƙasa idan ya maka Turanci za ka fahimci Turancin nasa kuma ka iya mayar masa da amsa. Amma kuma akwai native speakers waɗanda yake su Turancin nasu ne, wato ma'ana masu abu da abinsu a Hausance. To idan suka yi, su ne ƙarshen ƙwarewa wajen ƙwarewa a sauraron Turanci, iya listening skills ɗin mutum. To idan ka ji duk ka iya waɗannan fa.
Ɗan koyo yayi za ka gane, ɗan mai yarenka ne, ɗan yarenka ne ya ma Turanci za ka gane, ɗan ƙasarka ko ma wanne yare in ya ma Turanci za ka gane. To sai ka ji kuma gabaki ɗaya ba ka fahimtar su Turawan idan suna Turanci. Muna fuskantar irin wannan. Za ka ji cewa duk idan Turawan ne suka yi Turanci ba za ka iya fahimta ba totally. So ya za mu yi maganin wannan matsalar ta cewar idan su Turawan nan suka yi magana da Turanci ba za mu gane ba? To yanzu za mu dawo kan yadda za ka warware duka cakwakiyar matsalar shi ne. Yanda za ka magance matsalar, za ka ɗauko step step ɗinka ne wanda kake da su domin kai ƙoƙari kai maganin matsalar. Ta yaya za ka maganin matsalar wannan abubuwan shi ne, dole kana da buƙatar, alright, step step ɗin da za ka bi domin maganin matsalar ka na rashin iya sauraron Turanci shi ne, kamar yadda na faɗi duka inda za ka warware matsala tun daga kama iya rubutun Turanci, iya magana da Turanci, public speaking, da kuma abin da ya kamata ka fara sani a first level na koyon Turancinka. Na yi bidiyo wajen almost five videos a baya akan yadda mutum zai maganin matsaltsalinsa. So wannan kuma hanyoyin da za ka bi ka maganin matsalarka na rashin ƙwarewa akan listening shine: number one, za ka iya ka dinga samun hanyoyi mabambanta gaskiya, shine kamar ka dinga yawan sauraron abubuwan da suke da alaƙa da Turanci. Ka dinga yawan alaƙa da abubuwan da suke da Turanci. Kamar yanzu zan iya duk bidiyon da na ɗauko, ko da yana da generative caption, wato ma'ana yana da subtitle a jikinsa, ana Turancin ana kuma rubuta Turancin a jiki. To kai da kake ƙoƙari ka iya Turancin a rubuce, ka iya sa a baki, amma kuma me so kake ka ƙware wajen iya sauraron Turancin, to kana da buƙatar kawai ka daina zuba wa bidiyon ido domin ka daina kallon wannan rubutun da kuma yanayin motsin bakin su. Kawai za ka iya kawai ka kara wayarka a kunnenka, kawai ka dinga sauraron yaya suke furta lafuzansu. Za ka dinga yin irin wannan sosai da sosai. Ko da bidiyo ne ba audio ba kake da shi, ka dinga ƙoƙari kana gwada listening maimakon ka saurari wai wannan bidiyon ka kalle sa. Kawai za ka dinga kasa kunne ne, ka kara wayarka, ka dinga jin Turancin zalla. Za ka ji ba ka fahimta, amma don't worry about that. Idan ka ji cewar ba ka fahimta, ba wai yana nufin cewar ka ce wannan Turancin, kai, wannan Turancin ma ni me zan da shi, ba na fahimta shi gabaki ɗaya. A'a, ka mai da hankali sosai. So again, step two kuma shine gaskiya ka dinga ƙoƙarin samo videos da ba a videos ba, sorry, audios. Audios, ka dinga nemo voice na English speaking ko presentation ko communicating, duk wanda ka samu. Either program ne ko wani abu mabambanta, da kwai hanyoyin da za ka samu audios ɗin irin waɗannan abubuwan, kama daga WhatsApp groups ko kuma a browsing a internet. Za ka iya samun waɗannan audios ɗin na magana da Turanci. Ka dinga yawan sauraron su yanda ya kamata. Sannan step na uku shine kada ka ji cewar wai kai idan ka buɗe voice ba ka jin abin da ake faɗa, ka ce wai ka share sa gabaki ɗaya. A'a, ka dinga ƙoƙari ka dinga maimaita buɗe sa, ka dinga maimaita buɗe sa, ka dinga maimaita buɗe sa. Idan kai kamar sau biyar da buƙatar kai ta yi ma fa har sai ka ji ka fahimta. Saboda gaskiya ba kowanne, saboda muna da mutane masu saurin baki da kuma yanayin magana da ƙwarewa, za ka ji idan mutum ya yi ma magana ka kasa fahimtar me yake nufi. Amma yawan buɗe wannan a haka a haka har sai ka ga cewar ka fahimci gabaki ɗaya ma me aka faɗa a wannan voice ɗin. Saboda haka muna buƙatar mu dinga kasancewa duk voice ɗin da muka ji na ƙwararrun siniyoyinmu na Turanci, mu dinga yawan buɗe sa har sai mun fahimci me aka faɗa mana. To idan har kana yin haka sau ɗaya, sau biyu, sau uku, shi kenan ka saba da kawai komai saurinsa in dai ma Turanci, kawai ka daina wannan wahalar bubbuɗewa. Da zarar ya yi ka buɗe sau ɗaya kawai ka fahimta. Amma duk farkon buɗewa na sabon wani daban wanda yake ko yana da saurin baki ko makamantan haka ko kuma native speaker ne, to farko za mu dinga fuskantar wannan ƙalubalen. Amma mu daure mu dinga yawan buɗe sa, muna ta saurara akai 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 har mu ƙware. To haka za mu yi idan muna yin irin waɗannan abubuwan, bi'iznillahi ko native speakers ne za ka ji cewar kana fahimtar Turancinsu. Saboda su ma ɗin duk ba bige ce kawai, da kwai abubuwan da kake da buƙata kawai ka dinga ganewa, shine yanayin haɗa slang word da using contraction da suke yi wajen magana da Turancinsu. Idan har ka gane waɗannan, to gaskiya su ma fahimtar su abu ne mai sauƙi. Yanda za ka koyi contraction ɗin nan shine short forming, duk akwai hanyoyinsu ga su nan. Zan rubuta muku example na wannan short form ɗin su ne ga su nan kamar haka.
To, waɗannan su ne kawai short form ɗin da muke. Slang word kuma za mu yi muku su ma, ga su nan. Slang word su ne waɗannan, su kuma su ne example of slang words. To, idan ka iya irin waɗannan abubuwan, bi iznillahi, ko da turancin, ko da masu turancin ne wanda suke yaren su ne, in dai suna magana da turanci, za ka dinga fahimtar me suke faɗa.